Ina da digirori, amma wallahi ba na sha'awar in ce ina da digiri, ina ganin kaskanci ne. Amma abin da nake so a wazzana ilimi na, ko ina da irin ilimin da Annabi ya zo da shi, to ni a nan ne nake ganin quality a ilimi. Amma ina da masters, ina da digiri, ina da PhD, ni professor ne a Islamic studies, ni professor ne a Arabiya. Ina kusancin Arabiya ta da ta Annabi? Ina kusancin dirasa Islamiyya ta da ta Annabi? Ina kusancin dirasa ta shar'iyya da ta Annabi? Eh, ni Ahlus sunna ne, ina sallah. Eh, to ina son ne a dubi sallata a wazzana ta da ta Annabi, yaya take da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka galibi mutane sai suka gafala ko kuma suka gafalance, na'am, ko suka gafala suka rafkana, ko kuma suka sa shegantaka suka aji Annabi gefe guda. Sai mutum ya zo yana ta bayanin tauhidi, sai zo yana ta bayanin aƙida. Me ma'aunin gane daidai da abin da ba daidai ba? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo da tauhidi, Annabi ya zo da aƙida. Me ma'aunin gane kaza shine daidai, kaza ba daidai ba? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan duk wanda ke saurare na ya je ya saurari kasusuwa na guda huɗu da na sanya musu A Daidaita Sahu. A cikin waɗannan kasusuwa na jaddada magana cewa kira muke zuwa ga Ƙur'ani da hadisi ingantacce a bisa fassara da fahimtar magabata. Na ce kira zuwa ga Ƙur'ani da hadisi kaɗai babu ƙaidi zuwa ga fahimtar magabata bid'a ce. Baka gaza daga duk wani khawariji ko rafidi ko wani ɗan ɗariƙa ko wani ash'ari ko kullabi, babu bambanci. Na rantse da Allah, saboda dukkan waɗannan da na lissafa su ma suna kafa hujja da Ƙur'ani da hadisi, amma wallahi ba sa yi ne a bisa fassarar malaman farko. Shi yasa khawarijawa suka zama khawarijawa, rawafid suka zama rawafid, ash'ariya, kullabiya, maturidiyya, jahamiyya, mu'tazila, da duk wanda ka ji ya bata ko wallahi ta wannan babin ne shaidan ya bullo mishi. Na haka musu Albani ba muna kira ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi kaɗai ba, a'a, muna kira ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi a bisa fassarar malaman farko. To wannan ko akwai ƙarin aiki, domin duk abin da ka binciko a Ƙur'ani, Allah ya ce a yi kaza, a hadisi Annabi ya ce a yi kaza, sai kuma an da an duba da aka zo practical application, da aka zo aikata abin, yaya Annabi ya aikata? To yadda Annabi ya aikata shine ma'anar ayar, yadda Annabi ya aikata shine ma'anar wancan hadisin. To wannan zai lazimta maka na ɗaya sai ka koyi wannan aikin kamar yadda ka koyi Ƙur'ani, ka koyi hadisi. In ka koyi digiri a can, ka yi masters a can, nan ma sai ka yi digiri, sai ka yi masters. In ka sai ka tsaya ka koya, in ka tara littattafan tafsiri, ka tara littattafan hadisai marfu'ai, sai kuma ka tara littattafan atharai mauqufai, irin Muwatta ta Imam Malik, Sunan na Sa'id ibn Mansur, Sunan Darimi, Sunan Al-Kubra, Sunan Daraqutni.
Inuwar jin daɗin zaman lahira da take yi a zukatan al'umma, a Taiba Quranic Science Academy ta faɗaɗa aikin inganta imanin musulmai har kan gadon baccin ku. Yanzu makarantar Attaiba ta yi nisa a koyarwa ta online har ga mata 'yan ajin jiran miji a sassan Najeriya. A koyi Kur'ani, hadisi, tauhidi, fikihu da darasin huruf duka a cikin sauƙi. Karatun addini da aiki da shi dai shine zaman lafiyar musulmi a duniya da shiga cikin masu sharholiya a kiyama. Tawayar da ke hannunku a Taiba ta isha kowa da ƙwararrun malamai masu koyar da maza da mata a lokutan da suka dace da kowa da kowa a ciki da wajen Najeriya. Binciken jami'an Hausa Guy na ɓoye ya bayyana cewa Attaiba na karatu ne da harshen Hausa da Larabci, yarenmu na aljanna, kuma makarantar Attaiba na da ajin tsofaffi da dattijai da matasa balagaggu maza da mata duka ta online. Maza maza ku yi amfani da waɗannan lambobi don tuntuɓar makarantar Attaiba domin samun ingantaccen ilimin da zai amfane ku duniya da lahira.